Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sai da Baby ya ta cika shekaru 3 daidai sannan na dawo ƙasata. Dawowar da ya kuma haifar da tashin hankali ga iyayena da ni kaina. Domin tuni mazugata munafukai suka kai wa dangin Daɗi labarin na dawo da diyar shege. A take suka yi zuga zuwa garin Abuja, saboda lokacin Daɗi ya dawo nan da zama. Tijarar da suka yi wa Momi shine ya sanadin tashin hawan jininta, wanda sai da ta kwanaki 5 bata san inda kanta yake ba. A nan hospital na haɗu da abokinka Anas, shi ya soma min magana dan ni ban gane shi ba, sai da ya min bayani sannan na tuno shi. Shi ne nake sanar da shi labarin ƙaddarar da ta afko min, kuma na tabbatar masa idan har baka bayyana a gare ni ba, tabbas zan nemi mahaifanka a duk inda suke don na kai musu ɗiyarka. Ta ja numfashi ta kuma ɗora, yanzu haka Momi tana can kwance ba lafiya. Duk da ta samu sauƙi amma damuwar da take ciki ya hana sauƙin bayyana. Haka shi ma Daɗi na yana cikin matsala domin 'yan uwansa sun hura masa wuta sai ya saki Momi. Wai ita ce ta lalata min tarbiyya da har na ɗebo wa danginsa abin kunya. Hatta ni kaina ban tsira ba, na zamo abar ƙyama a gare su. Babu mai hulɗa da ni, yayin da Baby Haifa ta zamo dodo abar gudu a gare su. Wanda hakan ya soma jefa yarinyar cikin ruɗani tare da tsare da tambayar waye abbanta. Ranar da ta min wannan tambayar kwana ne ina kuka, kukan da ba abin da ya ƙara min sai ciwon zuciya. Na haka nake roƙonka da ka tausaya min ka amshi ɗiyarka ko na samu mijin aure, domin zamanta tare da ni babban matsala ce, tunda dangina ba za su daina kyararta ba, kuma hakan zai ci gaba da ƙona min rai, saboda ina son ɗiyata kamar yadda kowace uwa ke son jininta. Ta ci gaba da kuka mai tsuma zuciya. Zufa Asim ke ta sharcewa tun soma labarin har zuwa yanzu da ta dasa aya. Tasbihi kawai yake ja a cikin ransa, sosai ya tausaya wa rayuwar Fina. Ta dalilinsa ta faɗa wannan rayuwar. Ya yi tunanin yadda Mira za ta amshi wannan zancen. Ki yi min afuwa Safina, ba dan ni ba, ya furta cikin sanyi. Tuni Momi ta nema gafara kuma na yafe maka domin ta nusar da ni cewa da laifina cikin faruwar komai. Na haka ya zama dole na yafe ma ko Allah ya yafe min saba mishin da nai. Allah sarki, gaskiya Momi uwa ce ɗaya tamkar da dubu. Allah ya saka mata da alkhairi. Amin, hakika na yi dacen mahaifa masu ɗaukar lamura da sauƙi. A kullum addu'a ta a gare su shine Allah ya biya su da gidan aljanna. Amin, Allah ya ba mu ita baki ɗaya. Miƙewa ya dube ta cikin murmushin yaƙi don shi kaɗai ya san me yake ji cikin zuciyarsa. Yanzu ki tashi mu je na gaisar da Momi kafin na san abin yi kan bakon al'amarin da ya same ni. Hanyar fita ta nufa ba tare da ta ce komai ba. Saurin dakatar da ita ta hanyar cewa, kamar kin zo mu shiga toilet domin ki wanke fuskarki. Jirwayen hawaye duk ya ɓata miki fuska. Ba musu ta dawo da baya ta shiga ban ɗaki da ke cikin ofis ɗin. Jerowa suka yi zuwa wurin inda motocin suke. Tana gaba cikin motar ta, shi kuma yana biye da ita. Daurewa yake yi amma zuciyarsa cike take dab da fargaba. Shin ko ta ya Sami za su amshi lamarin? Ga kuma Mira uwar rigima. Zancen da yake ta yi cikin zuciyarsa kenan har suka isa asibitin. Papa, kiran da ya doki kunnensa kenan. Hannu take ta ɗago masa daga saman kafaɗun mamanta. Ware idanuwansa ya cike da mamakin ganin bebin da ta riƙe Mira da azance ya saba a kafaɗar Fina. Take yi masa wannan kiran. Cikin hanzari ya matso inda suke tsaye tare da mika mata hannu. Ta taho da sauri tana mai kuma cewa, "My papa." Sumbatar ta yi a goshi yana mai jin sanyi yana ratsa shi. Ina yini yaya? Yarinyar ɗazu ta gaishe shi, amsa yana mai cewa, ke ƙanwar mu ce ko? Eh, ina ma da yaya namiji sunansa Yaya Anwar da ƙanina Khalil. Masha Allahu. Ku kenan yaran Momi? Eh, sai kuma bebin Mahaiba. Ya ce okay yayi. Duk hira suna yin sa ne yayin da suke tafiya zuwa ɗakin Momi. Kuma Fina ma tana sauraron sa amma bata tsoma musu baki ba. Asim ya fahimci kawar magana na yi mata wuya, sai kuma ya danganta lamarin da tashin hankalin da take ciki ne, ƙila shi ya maida ta haka. A bakin ƙofa ya ja tunga sanda suka shiga ɗakin da sassarfa, Fina ta isa ta rungume Momi, wacce wata mata take bata abinci.
Cikin dariyar murna take cewa, "Momi na, yau dai na samo waye ginshiƙin abin alfaharin kowane ɗan adam, kuma da shi ake ado a ko'ina." Shafo kanta ta cikin muryar mara lafiya take furta, "Alhamdulillah, masha Allah." Sosai suka burge Asim, tausayinsu ya kuma kama shi. A hankali ya tako ya iso ciki, ya rusuna ya gaisar da su, suka amsa. Cikin mutunci ya kuma yin ƙasa da kai ya ce, "Dan girman Allah momi, a yi wa Asim afuwa. Tsautsayi ne wacce ba makawa sai hakan ta afku." Matar da ke ba momi abinci ta amsa, "Ba komai, Allah dai ya gafarta mana baki ɗaya." Ba ko jiha suna ganin sa suka amince shi ne mahaifin Baby Haiba. Godiya ya tare da yi wa momi fatan samun sauƙi, sannan ya fice still saɓa da Baby Haiba. A bakin motarsa suka tsaya, tsirawa Fina ido yayi yana tunanin mafita. Tura baki te sai kuma ta koma mishi tamkar Mira irin tsiwarta. Yanzu ta ina za a fara? Ta katse shi akan karatun wasiƙar jakin da ya afka. Ajiyar zuciya sauƙi ya amsa, "Wallahi Fina, wannan amsar nake lalubowa tun ɗazun amma na rasa samo ta. Shawara, ka tafi da Baby Haiba wurin matarka kafin ku kai ta ga iyayenku, domin na san ita ce mafi girman matsalarka. Da zarar ta aminta da kai, to sauran duk mai sauƙi ne." Wannan ba shawara mai kyau ba ce Fina, don baki san wace Amira ba, shi yasa kike ganin sanar mata da lamarin abu ne mai sauƙi. To ya kike ganin za a yi? Tunda na kawo shawara ka ce ba haka ba. Yanzu dai ya amshi wannan, ya fito da kuɗi ɗauri biyu ‘yan wanke ya miƙa mata. Da rara ta bi kuɗin ta juya masa baya. Ba kuɗinka nake muradi ba Muhammad. Amsar diyarka shi na fi buƙata, domin kuɗi ba matsala ta ba ce. Ina da ninkin su cikin akawun ɗina. Momi na cikakkiyar likita ce, haka daɗi na ɗan kasuwa ne, mawallakin kamfani masu yawa. Na haka kuɗi ba zai zame min abin so ba. Cikin sanyin jiki ya matso ya ƙasa da murya ce, "Kada ki min mugun fahimta. Ba da wata manufa na baki kuɗin ba, kawai kyauta ce na yi wa ɗiya. Ba na ki amsa shawarar ki ba ne. Ina dai so ne na so sanar da ita kafin na kai mata bebin. Ki yi tunanin, shin in har ke ce aka yi wa haka, ta ya za ki ɗauki lamarin?" Ɗaure fuska ta ta amsa kai tsaye ta ce, "Cin fuska ne." To kin gani, kin ba wa kanki amsa, amma in an zo miki ta siyasa da ban baki ai ina jin za ki fi wa abin duban fahimta ko? Tabbas, ta kuma amsawa. Good, yanzu ki jira ni zuwa gobe ko jibi zan zo. Wataƙila ma tare da ita za mu zo duba jikin momi. Ok, na fahimce ka, Allah ya ɗora ka a kanta. Ta amince cikin salama. Amin ya rabbu, na gode. Daga nan suka yi exchanging ɗin contact tare da yin sallama. Da ƙyar Baby ya yi ba ta yarda ya sauke ta. A masallacin ƙofar gidan Aunty Lubna ya gabatar da sallar magariba da isha'i. Ya fito ya zauna cikin motarsa, ya buɗe murfin ya kife kansa saman sitiyarin. Ya rasa me ke yi mishi daɗi, yanda zai fuskanci Amira da maganar kawai yake fargaba. San baya jin su Ammi, domin abin da ya sani ne in har Mira ta fahimce shi to su Umma mai sauƙi ne. Wani shakkar Amira yake ji fiye da tunanin mai karatu. Mijin Aunty Lubna ne ya iso ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ka bar wa Allah komi, don shi ne masanin duk wani lamura na bayinsa. Shawara dai a gare ka shine ka zamo jarumi akan komi, musamman lamarin mace. Dan in har ka yarda ta gano lagonka, wallahi ka zama rago kenan." Tawa yaya, godiya nake yi. Na gode da kulawa, ya furta cike da yaƙi. Ba komai, fito mu shiga ciki don na fuskanci kana buƙatar kulawar matarka. Sosa kiyaye cike da jin kunya. Jerawa suka yi zuwa ciki tamkar abokai. Lubuna suka tadda zaune a falo yayin da Mira ke ciki, dan ta ce wa Lubuna ba ta jin daɗin jikinta. Har Lubuna na yi mata shakiyanci wai da haka aka soma. Amarya da ita. Murmushi kawai ta yi dai ta wuce ɗakin cike da faɗuwar gaba. Waya shiga can ɗakin, matarka na ciki ta baka kulawa, don nima kulawar nake buƙata daga tawa sahibar. Kai honi, baka ko jin kunyar ƙanin naka, Lubuna ta ce cikin ɗage mashi gira. Cabka ya kawo mata ta ruga ɗakin nasu tana dariya, ya rufa mata baya shi ma cikin dariyar. Girgiza kai Asim ya cike da murmushi yana furum ɗin da Mira take, yana mai jan Allahumma ajirni fi musibati. Kwance ya same ta tana amsa waya. Ganin sa yasa ta yi sallama da wacce take wayar tare da nufosa cikin rausaya ɗauke da wani murmushi mai narkar da zuciya. Hannayensa ya buɗe mata ta faɗa ciki ya ƙulle cike da jin santa na hakika na ratsa jini da jijiyoyinsa. Lifta tana sauke numfashi. Cikin sassanyen murya ta ce, Ina yaya ina ji a jikina wani al'amari zai faru, ko ma in ce ya faru wanda saninsa zai iya zame min abu mara daɗi cikin ruhina. Duba da yadda nake jin bugun zuciyata ya tsananta, shi yasa ma na kirawo Samila don jin ko wani abu ne ya same su Umma, kuma ta tabbatar min da kowa lafiya yake. Ƙanƙame ta yayi ya kai bakinsa kunnenta ya mata raɗa inda yake cewa tun yaushe kika soma jin yanayin? Tun daga lokacin da bebin nan ta riƙe ni har zuwa yanzu bugawa zuciya ta tsananta yake yi. Janye ta yi daga jikinsa ya riƙo hannunta suka zauna gefen gado. Yanzu dai tun da gani kusa da ke sai zuciyar ta koma normal. Dan na san rashina ne duk ya sa zuciyar taki take haka. A ƙoƙarinsa na san daƙile maganar ya koma zolaya. Dukan wasa ta kai masa ya danƙi yatsunta ya tura bakinsa ya ɗan cije ta da ƙarfi. Ya ƙara ta saki ta ce kai yaya za ka fara ko? Bari na baka abinci dai dan na kamar kana tare da yunwa. Ni Allah gani ne har ka faɗa kamar wanda ya jinya. Ko dai kana cikin matsala ne kake son ɓoye min? Ba komi fa kawai dai na yi zirga-zirga ne, ita ce ta haifar min da haka. Yanzu dai ba ni ruwan ti ya isa kawai. Cike da jarumta yake faɗan haka. An gama ta fice da sauri. Dafa goshinsa ya yi cike da nadamar rayuwarsa ta baya. Gashi nan yanzu ya samu ribar bariki. Wai shi Asim yake da ɗiyar shege. Kai wallahi kai cona. Dogon tsaki ya ja ya miƙe goye da hannayensa yana zagaye ɗakin cike da rashin madafa. Motsin takunta ya sanya shi saurin zaunawa da hanzari. Shigowa ta yi ta ɗora tire ɗin saman tebur ta matso da stool ɗin ta zauna. A baki ta soma bashi dambun naman yana korawa da ti. Amsa yake yi yana mai kallonta cike da mamaki don lamarin ne da bai yi tunanin ganinsa a yanzu ba. Waya amshi ka gani yaya dan na soma jin barci, kai kuma kada su momi su kulle gate ka yi kwanan waje, ta ce da shi tana mai tura mishi dambun. Murmusa ya ce ai ba inda zani ina nan tare da matata tunda na hasko tana da buƙatar zamana a kusa da ita. Cike da tsokana yake furta mata magana. Harara ta cilla masa tare da taɓe baki. Hannunta ya matse da ƙarfi ta saki ihu ya kuma matsewa. Wayyo Ammi zai karya miki mama. Ta furta cikin shagwaɓa wanda lokuta da dama hakan take magana musamman in tana cikin nishaɗi. Za ki kashe ni da salonki ko? Zara idanu ce ta miƙe tare da juya masa baya. Shi ma miƙewar yayi ya je riƙo hannunta. Ko da wasa bana son sake jin kin kira ni da wani suna. Wani ba za a samun sunan soyayya ba ne? Ta ce to na riƙa kiranka da shona. Ni da kanki sake kira da wannan su banzan da kike kira da shi. Saboda ai wannan Hafiz ɗin shi kike kira da shona. Ni kawai ki saka min wani suna. Ni dan Allah kar ka sake kira min wannan banzan. Tuni na shafe shi a babin rayuwata na ma manta da shi zaka zo ka tuno min. Dariya jin daɗi shi ma ya sakar mata. Allah ya na da gaske nake. Kirji na buga yake yi har yanzu juriya kawai nake yi. Hannunsa ya sauke yana dafo saitin zuciyar ta ya ce mu ji. Ai kuwa yana ɗora hannunsa ya ji yanda zuciyar ta take bugawa. Addu'a ya tofa mata. Abun mamaki sai ta ji bugawar ta ragu. Tsawon lokaci ya ɗauka yana mai tofa mata addu'a a wajen. Ya zame hannunsa tare da cewa to yanzu ya kike ji? Ya ce ta ce na ji ta daina bugawa ba kamar ɗazun ba. Tiɗin ya kalla ya ce to kin ga tiɗin ya wuce da kowane fresh milk kawai in sha sai in kwanta. Ina ga fa ta ƙare ɗazun na shanye kuma bana jin Aunty Lubna ta san da ƙarewar. Ok yanzu sai ki tashi mu je in samu domin bana jin zan iya barci in har ban sha ba. Kwanciya ta rigingine tana mai kallon cikin idanuwansa ta ce sai da safe daga can sai ka wuce gidan momi. Faɗowa ya gadon kusa da ita ta saki ƙara don har ta ji tsoro san ba ta yi zaton zai faɗo a hakan ba. Dariya ya saki yana mai cewa shikenan kawai bari in taya ki kwana tunda na fahimci kaɗaici na da yana damun ki. Ganin da gaske yake sai da ta fahimci baya ganin ta ta samu saitin kunnensa ta ƙwalla mai ƙara. Tashi ya ba shiri ya nufi ƙofa da gudu sosai ta kalkale masa da dariya har da riƙe ciki. Gemunsa ya ja cikin cije gefen baki kuma yatsansa cikin kunnensa yana sosawa. Cikin haka ya soma takowa zuwa inda take. Daga hannayenta sama ta yi tana na tuba yaya na amince mu je in raka ka. In ya so sai na kwana gidan momi. Murmushi ya saki yana ganin wannan dama ce zai yi amfani da shi wurin fahimtar da ita kaddararsa.
Sai da suka hau titi sannan ta wayo idanu waje cikin kama baki ta ce, kaga na sha'afa ban sanar da Aunty Lubna ba. Ai ina sana, so nake ta gane ke ma ba kunyar kike da shi ba. Gulma ce yasa kike mata kawaici. Amma dai ka gama da ni yaya, ai ba komai, Miyomi za ta kare ni. In kin je gidan nata ba, me kake nufi? Sa idanu kawai 'yan mata ki gani, ki ga inda muka nufa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.